Da salati wanda Allah ya ba wa roƙo da mai rabo, sarkin addini, sarkin musulunci. Allah ya taimake ka mai taimakon musulmin Allah. Ko ku ga mai aiki da Tuhfatul Aqali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mai girma shugaban taro, mai girma gwamnan Jigawa na da, babban bako mai jawabi AB Mahmud da malami wanda ya ta'aliki Professor Awal Yadudu, Professor Jega, Professor Wakil, Professor Dandata Abdulkadir, dukkanin 'yan uwa da suka taru a wannan waje mai albarka, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Wa alaikum assalam.
Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan waje, kuma ya albarkace mu da sauraron wannan kasida wacce ta tara ɗumbin ilimi da Malam Ibi Mahmud ya kaddamar. Muna godewa AB saboda yau da safe ya tura mana wannan takarda, mun samu mun karanta ta. Muna fata wannan takarda a kai ta hannun shugabanni, kuma muna roƙon su su duba abin da ke cikinta da idon basira, saboda akwai shawarwari da yawa waɗanda amfani da su zai kawo mana ci gaba a wannan ƙasa. Abin da ya sa ba zan tsawaita a cikin fitar da waɗannan shawarwarin ba, idan na ce zan yi tafsirin su gobe a jarida cewa za a yi Sarkin Kano ya ce ba AB.
Gaskiya ne Muhammad. Gaskiya ne Muhammad. Gaya musu ko ba sa so, da Allah ba za su ba. Dogaran ka Allah ne.
Saboda haka muna fata 'yan jarida za su ɗauki abin da AB Mahmud ya faɗa kuma su aiwatar, su sanar. In an sa sunan mu sai dai a ce mun ba da shawara a karanta.
Gaskiya ne Muhammad.
Kuma a yi amfani da abin da yake ciki.
Kyale su da Allah ba za su ba.
To amma a irin wannan wuri da ake magana akan waɗannan abubuwa, babban abin da duk da shi AB Mahmud ya magana ta fannin shari'a, babban abin da yake faruwa a ƙasar nan wanda ya yi nuni gare shi shine abin da yanzu a duniya ake magana ana cewa ungoverned spaces. Wurare ne miliyoyin kilometers inda babu gwamnati a ciki, babu tsarin shari'a, babu tsarin doka na zamani, kuma tsarurrukan da suke zaune a da kafin a zo zamani an rusa su ko ba a ƙarfafe su ba. Wannan tilas a fuskanci wannan matsala. Idan muka ce za mu duba halin arewacin Najeriya, tunda kamar yadda Professor Awal ya faɗa, ya kamata mu dinga duba gida. Mu komo arewacin Najeriya.
Mu komo ƙasashen musulmi na arewacin Najeriya inda ake yin shari'a. An yi shekara kusan 20 ana ɗabbaka shari'a. Wani hali wannan yanki na Najeriya ke ciki tsakaninmu da Allah? Mun ci gaba ko mun ci baya? In aka ɗauki mizani guda ɗaya a dai ci gaba na duniya nake faɗa ba lahira ba, wanda Ƙur'ani ya nuna mana inda ake nuna ci gaban ƙasa da kuma abin da ya kamata a guda. A Ƙur'ani kullum ƙarshen lalacewar ƙasa a duniya dai ta zama abu guda biyu ne siffarta, da yunwa da tsoro. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Shi yasa Allah ya ce ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. Kuma sanda yake mana misali na ƙasa da ya yi wa ni'ima, ƙasa da ta ci gaba a cikin sautu saba'i, ya ce laƙad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Wannan ciyarwa ne ko? Sannan kuma daga baya ya ce waje anna bainaha wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha sayr siru fiha layali wa ayyaman aminin. Su kenan guda biyu. Su kenan guda biyu. Duk ƙasar da al'umma ta take cikin yunwa, kuma duk ƙasar da wuni da dare ba ta da kwanciyar hankali, ba ta cikin wannan ni'ima, tana cikin akasinta. Ba ma buƙatar dogon ilimin tattalin arzikin ƙasa. Abubuwa ne a bayyane. To idan wannan ne halin arewa, kuma wannan ne halin musulmi, wannan shine sakamakon ɗabbaka shari'a ta gaskiya ko kuskuren a cikin rashin fahimtar shari'a yake? Shari'a ba siyasa ce kaɗai ba, ba mu ce kuma babu siyasa a cikinta. AB Mahmud ya yi magana, ya ce ga reforms da aka kawo na shari'a. Amma reforms nan wace doka aka yi? Doka ɗaya ce, penal code. Penal code ɗin nan malaman namu ba su suka rubuta ta ba. Asalin penal code Turawan Ingila suka ɗauko ta, sun ɗabbaka ta a India da Spain. An gina akan mujalla ta daular Uthmaniyya a Turkey, aka ɗauko ta daga Sudan, daga Sudan inda ake malikiya, aka kawo mana nan arewa. An gina akan shari'ar musulunci, sai dai an ciccire waɗansu abubuwa na uqubat. Reform ɗin da aka ce an yi da sunan shari'a, wannan dokar aka ɗauka aka mayar da abubuwa na uqubat. Wannan aikin sai ya sa wa mutane a cikin ƙwaƙwalwarsu Cewa idan an ce ana shari'ar musulunci, abin da ake nufi da shari'ar musulunci, idan mutum ya saci akuya a guntule masa hannu, shi ne shari'ar musulunci. Idan yarinya an yi mata ciki, a yi mata bulala, shi ne shari'ar musulunci. A yaya ake yin aure? Yaya miji yake riƙe matarsa? Yaya ake saki? Yaya ake kula da 'ya'ya idan an haife su? Yaya ake rabon gado? Yaya ake yin waƙafi? Yaya ake mu'amala, mecece mudaraba, mecece musharaka, yaya ake ijara? Yaya ake jinya? Duk wannan ba shari'a ba ne. Saboda a shekara 20 ɗin nan, jihohin nan 12, banda dokar laifi ba jiha ɗaya da ta yi doka ta shari'a. Ba na son na maimaita abubuwan da ne shekara 20 ina faɗa. Kuma ga su muna ganin su. Saboda haka dole mu fuskanci wannan abun daga tushe. Zancen a yanke hannun ɓarawo ko a daki yarinya ta, wannan yana cikin shari'a. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ba ma da su ya fara ba. Kuma abubuwan da suke cutar mu, in zancen tattalin arzikin ƙasa ne, ɓarawon da yake satar akuya, illar da yake mana kaɗan ce akan wanda yake satar miliyoyi a gwamnati.
Gaskiya ne Muhammadu.
Babu kuma yadda za a yi a ce ana yin shari'a ana kaza, amma wannan shi ne ya fi muhimmanci akan wannan. Ana shaye-shaye, ba giya ake sha ba ma yanzu, ƙwaya ce iri-iri. Shari'a ta hana. Amma yaron nan da yake shan ƙwaya ya tashi a gidansu, ya ga mahaifinsa yana ɗaukar mahaifiyarsa duka. A cikin gidansu mahaifinsa bai san cinsa ba, bai san shansa ba. Maybe ya zancen almajirai, kullum ina faɗa, wai almajiri menene laifinsa? Menene laifin almajiri? Dan Allah, dan Allah, menene laifinsa? Talaucin ne laifinsa? Shi ya haifi kansa? Shi ne ya kamata ya gina wa kansa makaranta? Shi ya kamata ya ɗauki malamin da zai karantar da shi? Shi ya kamata ya ba wa kansa abinci? Ina wanda ya kamata ya sa shi a makaranta? Ina wanda ya kamata ya gina masa makaranta? Ina wanda ya kamata ya ajiye masa malami? Su ne masu laifi.
Ya musu Muhammadu ko ka
In ka ga yaro a kan titi yana bara, an je an ɗauko su yadda ka san ana tattara ɓarayi, a kwashi almajirai a sa su a ta kamar awaki. Abin da za a ba shi wannan yaron da ke kan titi nan, shi ya kawo kansa kan titi. Mun ce muna shari'a, amma wai har yanzu haƙƙin da Allah ya ɗora wa mahaifi na ya kula da ɗansa, ya ba shi abin da zai ci, ya ba shi abin da zai sha, ya sa shi a makaranta, har yanzu ba za a ɗauki mahaifi da wannan haƙƙin ba, sai yaro ne mai laifi. Ka tashi ka je ka auri mata, ka haifi yara, ka tabbatar kai dai in ka je ka auri amaryarka ta shigo gida, kai ka gama, daga nan ka gama responsibility, ba wani nauyi a kanka.
In ta haihu, ka bar ta da ɗan, abincinsa ya je ya nema. Idan talauci, in talauci ne yake sa bara, kai mahaifi kai ne talaka, to ba ɗanka ne zai bara ba, kai ka je ka yi bara ka karɓo ka kawo masa ya ci. Babu inda aka ce ka tura yaro ɗan ƙarami ya je bara. Kuma waɗannan abubuwan dole a fuskance su, don a yadda muka fuskanci shari'ar musulunci tana da alaƙa da tattalin arziki. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya halicce mu, kuma ya halicci a cikin ɗan adam abubuwa da yawa. Ya halitta mana a cikin jikinmu yadda za mu iya haihuwa. Duk abin da ake buƙata wajen haihuwa da namiji da mace Allah ya halitta a cikin jiki. Amma kuma ya halitta mana ƙwaƙwalwa wacce za mu yi lissafi da ita a wajen aiki da wajen haihuwa. Kana zaune da kai da matarka kana wahala kullum da ita kake ce da ita, da 'ya'yanku guda biyu. Ka je ka ga amarya, ka auro ta, ka sake haifar 'ya'ya guda uku. 'Yar gonarka 'yar kaɗan ba ƙara samu kai ba. Ko ka shiga cikin wahala sai ka ce Allah ne. Allah ya baka ikon aure, ya san za ka iya haihuwa, amma ya baka ƙwaƙwalwa ka yi lissafi yaushe zan yi aure, yaushe zan haihu. Idan baka yi aiki da ƙwaƙwalwa ba, kai ba ruwan Allah a ciki. Muna magana kullum, kuma magana in ana yawan faɗarta wata rana za a fahimce ta. Addinin musulunci ba addini ba ne mara tsari. To saboda haka, kamar yadda Professor Awal ya faɗa, matsalolin na gida tilas mu fuskance su. Wanda matsalolin na Najeriya suna da yawa, amma Najeriya wallahi ba ƙasa ɗaya ba ce in aka duba waɗannan abubuwa. Ku duba alƙaluma. 2015 Oxford University suka buga alƙaluma akan talauci a Najeriya, tana da wata ce Multidimensional Poverty Index. Suka duba harkar kuɗi, suka duba harkar per capita income, suka duba access to education, access to health da sauransu. Abin da suka fitar shine a kudu maso yammacin Najeriya, ƙasar Yarbawa, a cikin kowane mutum 100, mutum 20 suna cikin talauci. A arewa maso yammacin Najeriya, a cikin kowane mutum 100, mutum 80 suna talauci. A Lagos, jihar Lagos, inda Professor Yakubu ya ce mu koyi da su, a jihar Lagos, a cikin kowane mutum 100, mutum 9 suna cikin talauci. A jihar Zamfara, a cikin kowane mutum 100, mutum 91 suna talauci. Na gaya muku inda na samu 'yan jarida, Oxford Human Development. To, saboda haka, mu nan Kano kowane mutum 100, mutum 77. Saboda haka mu tsaya, yana da kyau a yi magana akan Najeriya da Abuja da Jigawa. Amma ya kamata a duba cewa kowane ɓangare na Najeriya da matsaloli. Saboda haka mai yasa, shi yasa ba za ku yi mamaki ba, In an ce ta'addanci, Boko Haram, nan ne. In ana zancen garkuwa da mutane, nan ne. Ana zancen inda aka fi shan ƙwaya, nan ne. Ana zancen inda aka fi daba siyasa, nan ne. Inda aka fi yawan almajirai masu bara, nan ne. Amma har yanzu kullum aka yi magana akan ya kamata a fuskanci abubuwan nan, ba za a tsaya a saurara. Kuma duk wannan matsalar da muke gani, wallahi ba komai ba ce idan aka haɗa da matsalar da take gaban Arewa da shekara 20 ko 30. Yaran nan da muke magana a kansu, almajirai, ana cewa almajirai, out of school children, muna da miliyan 3 a Kano, ana magana kamar tasu. Yaran nan miliyan 3, a cikinsu waye likita? Waye engineer? Waye lawyer? Nan da shekara 20 waɗannan yaran miliyan 3 sun zauna haka, in ka kawo su ɗakin nan ka cika su, jawabin da AB Mahmud ba za su fahimci kalma ɗaya ba. Su ne fa za su tafi da al'ummar nan, su ne shugabannin al'umma. Kuma ku duba sa'o'insu a Lagos, a Port Harcourt, a Enugu, me suke yi a yanzu? Shi ne zai gaya muku cewa nan da shekara 20 'ya'yanku bayan su. Magana nan ba magana ce ta 'yan siyasa kaɗai ba. Shi chairman ɗin Musula Hamma malamin siyasa ne, political scientist. Kuma ɗan gurguzu ne. Saboda haka ya san wani shahararren sakataren jam'iyyar gurguzu ta Italy 1940s wanda ake cewa Antonio Gramsci. Kuma watakila ya karanta Prison Notebooks na Antonio Gramsci. Ga ma Professor Jega nan. Cikin manyan abubuwan da Gramsci ya koya mana shine cewa ɗan siyasa ma idan ya yi barna, wuri ya samu. Ɗan siyasa baya barna sai an samu haɗin kan sarakuna, malamai, alƙalai, 'yan sanda, 'yan jarida, duk wanda ya kamata ya tsaya ya ce kaza babu kyau ya faɗa, sai sun yi shiru ko sun shiga an yi da su ake barna.
Saboda haka suka ce
Shi ne ake zancen political society, ya yi zancen civil society. Shi ne ya yi zancen abin da ake cewa hegemonic state. Ɗan siyasa ne yake yi, amma da taimakon dukkanin waɗanda ya kamata. Sai ka zo ka yi barna, sai malami ya ce wa al'umma, ai wannan abin yana da kyau, ya ja musu aya, ya ja musu hadisi.
gaskiya ne Muhammad.
Sai ka yi barna, sai sarki ya shiru saboda yana tsoron idan yi magana za a ce shi sarauta.
Ya kare kan Muhammad. Ya sun tafi sun barka.
Wannan shi yake kashe ƙasa. Shi kuwa mukami ba dawwamamme ba ne.
Gaskiya ne Muhammad.
Ya kamata duk sarki ya san wannan. Da dawwama ake a sarauta, da bai yi sarki ba, ai wani yayi kafin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma kafin yayi wani yayi.
Kar ka ji tsoron kowa, kowa ya
Kuma ran da Allah ya ce kowane mukami ne, ran da Allah ya ce ya kare, in baka fita da kafarka ba, za a ɗauki gawar ka fita da ita.
Gaskiya ne.
To, civil society da sarakuna, ina ganin dukkanin mu mun ƙaurace da malamai. Yau wannan ƙungiya ta je tana wannan siyasa, gobe wannan ƙungiya tana wannan siyasa.
Shi wannan yana kuma da aka yi shari'a nan shi ke na ɗauki kuɗin da ya kamata a sa a harkar makaranta, kuɗin da ya kamata a sa a harkar asibiti, kuɗin da ya kamata a sa a harkar ci gaba. A ɗauka yau an nemi malamai 100 kaza a tafi, gobe an yi an mu tsaya mu duba kuɗin nan da ake biya ana kai mutane umra, ana kai haji, ana shari'a, ana hisba, ana waya, duk wannan kuɗin da ake ɗauka ai kuɗi ne da ya kamata a sa a cikin ilimin yara ko da kiwon lafiya. Kuma ya kamata malamai su ce a za mu yi aiki na shari'a, amma kuɗin abin da muke so a ilmantar da yaran a ba su asibiti. Saka sai mu da muke shugabancin al'umma da sarakuna da malamai da civil society mun yadda, sai mun yadda cewa babban abin da muke so 'yan siyasa su yi mana a yanzu shine a yi mana maganin yunwa da tsoro. Abin da za a yi mana kenan. Kuma dukkanin abin da za mu taimaka musu a kai, mu taimaka musu a kai na shawara da nasiha. Amma abin da yake na barna da sarakuna da malamai da lauyoyi da alƙalai, dan alƙalai suna civil society, gwamnati take naɗa su, amma civil society saboda idan gwamnati ta shiga haƙƙin ɗan ƙasa, alƙali ne zai kwata masa haƙƙinsa, duk da ma'aikacin gwamnati. Ɗan jarida aikinsa ne a je a duba halin da mutane suke ciki, a je a duba a faɗa. Saboda haka cikin abubuwan da muka ɗauka, sanda na shigo gidan nan na je Bayero University, na roƙi Vice Chancellor lokacin Rashid, na ce ina so ka tara min a cikin ɗaki ɗaya dukkanin wani malami mai PhD a Islamic Studies ko Shari'a ko Quranic Studies ko Islamic Finance ko Hadith. Muka zauna muka shawara da malamai. Ga matsaloli a gaban muna buƙatar gyara. Ina ganin akwai abubuwa guda uku da ya kamata mu fuskanta. Na farko, lallai a fitar da doka da ake cewa kanun al'ahwal shakhsiyya. Doka wacce ta ƙunshi duk abubuwa na hali na mutum musulmi akan rayuwar kansa, ba dokar laifi ba. Yaya zai aure? Yaya zai zauna da matarsa? Menene haƙƙin matarsa? Shin Allah ya yarda ya matarsa duka? Wani irin duka? Yaya ake yin saki? Idan an yi saki, wannan abun kullum ina gayyata wanda zai zo, in za ka zo gaban sarki a kullum ka zo awa 2 awa 3 ka ji, sai ka fita kamar kai kuka. Ko jiyan nan akwai matar da ta zo tana da 'ya'yanta 8, mijinta ya sake ta ya ce ta bar gidan. Ta ki barin gidan, ya zo za a yi sulhu, abin da ya ce mata shine shi zai sayar da gida, zai ɗauka mata gidan haya shekara ɗaya, ya riƙe sauran kuɗin. Bayan shekara ɗaya ta san yadda za ta yi. ‘Ya'yansa ne guda 8. Da ta zo gidansa ba ta da ɗa ko ɗaya, ko ciki babu. A gidansa ta sami ‘ya'yan guda 8 nasa ne. Amma da ita da su su san yadda za su yi bayan shekara ɗaya. Ta koma wajen mahaifinta. Shi fa ya ɗaya ya haifa, ya bashi. Kuma ya bashi yana ganin ya huta. Ta je ta dawo da guda 8. Kuma watakila mahaifin nata ya fi shi talauci, ya fi shi buƙata.
Wannan kam shari'a ce. Ku je Ingila, ka je Amerika, ka je ƙasashen da ba musulunci ba, ka ga ka isa kai wannan. Kana sakin matar ma gidan nata ne na farko. Balle da 'ya'ya. Ba ma za ka fara wannan maganar ba. A nan ne kake cewa wai fita ki bar mu gidana. A can idan ka tashi kwashe kayan ka kake ka bar gidan. Ko ta ce ma ka fita. To yanzu waɗannan yaran idan aka bar wannan, bayan shekara ɗaya ta fita da yaran nan, yaran suna kan titi. Sai wata rana a samu gwamnati sai a je a kama yaran nan akan titi, wai yana bara, wai shi almajiri ya yi laifi. Ko a samu yaron nan yana shan ƙwaya, a kama shi, a ce ɗan ƙwaya ne, a ɗaure shi. Ba a duba yaya aka yi yaran nan suka zama haka ba. Kuma idan za mu shekara 10 muna kama 'yan ƙwaya, idan ba mu fuskanci wannan matsala ba, don mun kama 'yan ƙwaya 100, za mu dawo mu tarda 200 a kan titi. To, labari mai alfahari shi ne dai a gobe in Allah ya da ƙarfe 11 a BUK. Doka dai an rubuta ta, kuma gobe za a ba da doka, cikakken doka. Kuma ba ni na rubuta dokar ba, malamai suka rubuta doka. Amma ko a cikin rubutun dokar na ga abubuwa da yawa na ban mamaki. Mun haɗa taro, malamai suka tashi suka yi suka kaca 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 akan doka nan. Muka ce mun ji. Dan Allah muna roƙon duk masu ra'ayi a rubuto mana ga dokar nan, a rubuto mana abin da aka ga ya kamata a sa a ciki da babu, a gaya mana. Abin da aka ga an sa a cikin dokan nan wanda ya saba wa shari'a, a yi mana gyara. Muka dinga bin malamai wata 6, wata 8, wata 9, har yau. Wani ya tashi ya yi maganarsa a wajen, an bi shi an roƙa, an roƙa, kalma ɗaya bai rubuta ba. Ana jira sai an kawo doka a sake shiga gidan rediyo a ce ta saba wa shari'a, ta yi kaza ba. Shekara ɗaya muka yi muna jiran mutane. Mun bi kowa. Kuma kwamitin nan malamai ne a ciki, ‘yan uwansu. A, ba ce malamai ba. Abin da nake faɗa shi ne, wayannan dokokin, kamar yadda Professor ya faɗa, sai mun tsaya mun duba menene yake ci mana tuwo a ƙwarya, menene ya dame mu. Wannan abin ya dame mu. Kwanan nan aka samu yarinya ta girma, ta yi NYSC, ta gamu da yaro musulmi, ya fito daga gidan kirki, ɗan wata jiha, yana son ta. Ta zo tana son ta aure shi, mahaifinta ya tsaya ya hana ta. Babu wani dalili. Yarinya shekara ta 20 da wajen huɗu ko biyar. ‘Yan uwa sun yi magana ya ƙi ji. Hakimi ya rarrashe shi ya ƙi ji. Aka zo gaban sarki, ga yarinya ga mahaifiyarta. Ga shi aka yi, aka yi, aka kawo yaron ma da za ta aura, ya yi bayanin kansa da ‘yan uwansa da inda ya fito, ga su nan, wani yana karantarwa a jami'a, wani yana duk gidan sun ilimi. Aka ba mahaifin nan mako 2 ya je ya yi tunani, aka dawo da su, ya ce bai yarda ba. Na tura sojan Grand Kadi na ce a je alkali ya ɗaura auren. Da aka ɗaura auren sai ya juya ya ce mata Allah ya tsine miki. Ni da aka gaya min na ce da ni ne alƙalin, da daga nan kurkuku za shi sai na ɗaure shi. Kawai yarinya shekara 20 da wani abu ta gama hankalinta, ta gama iliminta, ta san abin da take so.
Dan kana gadara da ka haife ta, ba kai ka halicce ta ba. Kuma ko malaman da suka ce za ka iya yi mata auren dole, ai da akwai sharuɗa da aka saka. To irin wannan kullum kullum haka muke gani. Idan babu irin wannan dokokin ba za a gyara su ba. Namiji ya kalli mata sai ce zan faffasa miki ciki. Manzon Allah ya hana, kan malinta ya hana mali. Balle duka da bulala ko naushi ko ka karya ta ko ka ji mata ciwo. Ai mutum ce. Idan ka fasa wa matarka baki ko kai karya ko karya ta, ka yi laifi, criminal offense ne. To dokan nan tana ta ƙoƙarin ta gyaggyara waɗannan abubuwan ya zama ga sunan dai a rubuce. Kuma shi ne mataki na farko, sai kuma fatan a yi amfani da dokan nan wajen wayar da, don mu abin da muke so ba so muke a zuwa wajen alƙali ba, so muke al'umma ta gyaru. So muke mutane su san cewa auren nan soyayya ce, auren nan kwanciyar hankali ne. ‘Yarka ka bar ta ta auri wanda yake so idan ya dace mutumin kirki, ko ka nema mata mutumin kirki wanda za ta so ka haɗa su. Matarka ba duka ba zagi a cikin aure. Nemowa za ka kawo mata abin da za ta ci, abin da za ta sha ita da 'ya'yanka. Idan Allah ya baka halin ka riƙe mace ɗaya da 'ya'ya uku, alhamdulillah, Allah ya musu albarka. Sanda hannunka ya ƙaru, kana so ƙara ka ƙara. Kun zauna da mace shekara 15, 20, rana ɗaya kawai saboda rashin tausayi sai ka ce na sake ki. Fita daga gidana, ka kore ta da ita da 'ya'yanka, baka kula da su ba. To waɗannan abubuwan duk dokar nan ta fuskance su, har zuwa abin da ya shafi wasiya, da abin da ya shafi gado. Wai mutum ya mutu sai ka ji ba a yi rabon gado ba saboda wai babban ɗansa ya ce ba za a raba gado ba. Wane ne babban ɗa? A gado, a ayoyin gado ina aka ce babban ɗa? Da babban ɗa da ɗan da aka haifa yau, rabonsu ɗaya, haƙƙinsu ɗaya. A hana matan gida gado, ko a hana 'yan matan, ko a hana ƙannai. Sannan bayan shekaru an gama salwantar da dukiyar ta ƙare, ba inda za su ci. To duk waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da suke haifa mana waɗannan ills da crisis. To amma an yi doka kamar yadda AB ke cewa, muna buƙatar alƙalai da za su tsaya su ɗabbaka. Muna buƙatar sarakuna, hakimai, dagatai, masu unguwanni, malamai, wanda a cikin unguwa ma ko ina kotu ne. A unguwa aka zo wajen malami a unguwa, ya kamata a ce ya ɗabbaka shari'a nan ba sai an je gaban alƙali ba. To ana fuskantar waɗannan matsaloli, kuma an ce ya kamata ana dukan jaki, ana dukan jaki. Mun ce mutane suna aure da 'ya'yansu ƙanana, amma muna buƙatar a sa su a makaranta. Shi yasa muke da education committee, wanda shi kuma mun ba da wasu shawarwari da muke fata gwamnati za ta duba. A cikin shawarwarin da muka bayar, mun ba da shawara ya kamata a jihar Kano, yadda aka ce UBE zuwa JSS, gwamnati ta ɗauki niyyar cewa duk yarinya mace a Kano za a ba ta ilimi har ta gama senior secondary school. A ɗauki wannan niyyar, in an ɗauki niyyar daga nan sai a fara lissafin nawa ake buƙata, yaya za a yi, makaranta nawa ake buƙata, dala nawa ake nema, a ina za a samu, gwamnatin jiha ce, gwamnatin tarayya ce, World Bank ne. Idan mun gama da budget na gwamnati, mun gama da World Bank, kuɗi bai isa ba. To waɗannan mutanen Larabawa da suke zuwa su gina mana masallatai, sai mu je mu ce to Saudi Arabia, Qatar, Dubai, United Arab Emirates, da sauransu, Abin da muke buƙata, muna buƙatar dala miliyan 200 saboda ilimin yaran mu mata. Na biyu, AB Mahmud ya yi magana. Ya ce a Zamfara zai je wuri ba makaranta, babu asibiti, amma zai ga masallaci ginanne mai kyau da fenti. Cikin shawarar da muka bayar, mun ba da shawara gwamnatin Kano ta yi designating, ta ayyana duk wani ginannen masallaci a jihar Kano ya zama makarantar firamare. Idan an yi sallar asuba an fita, yara su shigo su karatu, ba sai an tsaya gina makaranta ba. Inda masallaci a ƙauye akwai makaranta. Duk abin da za su yi sun yi kafin a yi kiran azahar. Don a zo a yi sallar azahar na yamma su zo. Kuma dama masallatai a nan ake ilimi a addinin musulunci. Sannan mutane a ƙauye da mutane a unguwa, wanda zai iya, idan gida ya bayar ya ce gashi na bayar hubusi makaranta, a karɓa ya zama primary. An rage kuɗin gina makaranta. Na uku su, na daɗe ina magana nan harshe, lallai a canza mana educational policy. A karantar da lissafi dole, a karantar da turanci dole, amma ilimi a bawa yara a cikin harshen Hausa. Wannan zai kusantar da su wajen fahimta. Wani yaro da yake zuwa makaranta turanci ne bai iya ba, ba ƙwaƙwalwa ce ba shi ba ta ita ba. Kana karantar da tarihi dole sai da turanci, geography sai da turanci, biology sai da turanci. Idan ka karantar ya ake koyan sai in French ko in Chinese, inda ilimin bai yiwa. Saboda haka a karantar da su da Hausa, amma su koyi harshen turanci as a subject, amma a karantar da su da harshen su. Wannan zai rage mana gudun su daga makaranta, zai rage mana wato faduwarsu a cikin jarabawa. Haka cikin shawarwarin da muke bayarwa, ya kamata a duba curriculum, saboda muna yaudarar kanmu. Yara nawa ne yanzu suke da shahadar jami'a? Dukkanin kuna da 'yan uwa ƙannai ko 'yan uwa, ma cikin nan akwai su. Mutum ya gama jami'a ba aiki. Ɗari nawa? To menene alaƙa? To yanzu mutum ya je ya yi shekarun nan, ya yi primary, ya yi secondary, ya yi jami'a, ya fito, amma takardar da ya samu ba za ta iya samun masa aiki ba, saboda bai koyi abin da zai amfane shi. A duba curriculum. Kuma a ce an haɗa yara a aji, abin da aka karantar da yara maza shi za a karantar da yara mata. Ba mu kai wannan level ɗin ba. Ya kamata yarinya mace a duba curriculum ɗinta. Kamar wannan dokar da za ta san haƙƙinta a cikin aure, nauyin da yake kan mahaifiya, haƙƙin miji, haƙƙinta a gado, ya kamata ta sani. Sana'a yadda za ta riƙe kanta, ko bata je jami'a ba, tana gidan miji, a koya mata sana'a, ya kamata cikin curriculum ɗin training na yara. Sannan daga ƙarshe kwamiti na uku yake magana akan foundations, wanda abin da muke ƙoƙarin yi shine maimakon mu zauna yau Bill Gates ya zo ya ce yana polio, gobe Saudi Arabia tana gina masallaci, jibi Qatar za ta karanta makarantar Islamiyya. A'a, mu me muke buƙata? Mu me muke so? Aikin alkhairi ne, suna son su taimaka mana kuma mun gode. Amma mutum da yake Riyadh yana zaune sai ce kai yana so da gina masallaci 1000 a Najeriya. Niyyar alkhairi ce. Amma watakila idan aka je aka same shi aka ce maimakon masallacin nan guda 1000, muna so ka zo ka gina mana asibitoci guda 100, makarantun primary guda 100, ka ba da scholarship na yara. Wannan ya fi mana amfani.
Kuma shi ya taimaka, kuma ya taimaka mana kan abin da mu muke buƙatar taimako a kai. Saboda haka foundations ɗin nan, maimakon mu dinga jira kowa ya zo ya ce ga abin da yake, ya kamata mu mu san me muke buƙatar foundations su mana. Mu je mu nemo su, mu nuna musu su zo da kuɗinsu da mutanensu su sa ido, amma a sa mana kuɗi a cikin abin da muke buƙata da zai warware matsalolin. To, waɗannan su ne, idan saboda Dr. Ya ya maganar yadda su Shehu suka yi, sun duba matsalar al'ummarsu. Wannan shi ne abin da ya kamata mu yi. Ba zai hana mu magana akan Najeriya ba, dole mu magana Najeriya, a cikin Najeriya muke. Idan Najeriya ta lalace, Kano ta lalace. Amma a nan Kano da ƙasashen musulmi, mu fuskanci waɗannan matsalolin da suka shafe mu: rashin aikin yi, rashin ilimin yara, auren dole, yawan saki, talauci, ƙwaya, daba, kuma ya wuce a barwa gwamnati. Idan Allah ya sa gwamnati za ta taimaka kuma tana da wannan tunanin, sai taimaka ƙwarai da tana da ƙarfi. Amma muna buƙatar dukkaninmu da sarakuna da malamai da mutanen gari da lauyoyi mu tsaya, kamar yadda na ce, political society, in ji Gramsci, baya yin tasiri ya abin da yake so sai ya samu haɗa kai da civil society. To ya kamata mu haɗa kai da gwamnati akan abin da zai kawo ci gaba. Kuma mu cire son zuciya, mu cire tsoro. Su kuma shugabanni na siyasa ya kamata su sani cewa shugabanci nan amana ce. Kuma babbar dama Allah ya ba wa mutum da zai rubuta sunansa a cikin zinari ko ya ɓata wa kansa suna. Ka yi gwamna shekara 4, shekara 8, yanzu Sule Lamido ya tafi. Ya bar gwamnan. To a wannan ana zancen yau ko? Yau dai, a yau, a yau, a yau, a tsaya, a yau Sule Lamido sai dai a ce former governor of Jigawa. Ko ba haka ba? Babu abin da ya bari sai abin da ya a wayannan shekara 8 ɗin da yake wajen. Babu. Kuma shekaru 8 nan ba za a dawo da su ba. Inda akwai abin da ya kamata ya bai ba, sai dai ya ta nadama, ina ma na yi. To waɗanda suke kai yanzu su san cewa dama ce yadda za su aikata wani abu da nan gaba ko bayan sun tafi za a tuna su. Wa innahum thumma innahum yawmal qiyamati. To saboda haka na tsawaita, ba ni ne mai lecture ba, amma wato Professor Yajuju ya ce ya tsokaci, sai na ga lallai ya kamata a yi wannan bayani, kuma ya kamata dukkaninmu mu ɗauki wannan. Kowa a unguwarsa, a ƙasarsa in sarki ne ko hakimi ne, a wajen almajiransa in malami ne, in a kasuwa yake, ya kamata mu duba matsalolin nan da suka dame mu a arewa, yaya za mu ba da gudunmuwa wajen warwarewa. Waɗanda kuma suke da ikon su ba da shawara a ji wajen hukuma, lallai su faɗa. Ko su faɗa a sirce, ko su faɗa a bayyane, ko su faɗa gaba ɗaya. Da yawa sai a ce wai ai za ka ba da shawara bai kamata ka yi a bayyane ba. Me annabi ya ce? Wa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Ina ruwanka ko ya aka faɗa maka? In an faɗa, in gaskiya ce kawai ka ɗauki gaskiya. In dai ka ji ta. In ba gaskiya ba ne kuma ka aji. Wani malamin ba zai zo gidanka ya gaya maka ba. A nan kan mumbari zai faɗa, in ya faɗa ka saurare shi, in gaskiya ce ka ɗauka. In ba gaskiya ba ce shi kenan, ko in ba ka yarda ba shi kenan. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.